Kuma ko da yake magana cewa wai ciyamomi guda 24, kansiloli wajen 246 da wasu 'yan takarar 'yan majalisu sun bi shi, wallahi ƙarya ne. A Safana Local Government, ward 10 muke da ita, kansilolinmu baki ɗaya ina tare da su har yanzu, ba ɗaya wanda ya kauce. Sunana Siraja Lawal Kukar Samu, chairman na PDP party na Safana Local Government. To, a farko ni wannan takwakiya da ake ta yi ta ɓangaranci, kowa ya sani dai jam'iyyar PDP a jihar Katsina ta Yakubu Lado ce. Kuma shi mulki Allah ke ba da shi ga wanda ya so, kuma a daidai lokacin da ya so.
Ka ga nisa cewa jam'iyya an ce ta kowa da kowa ce, amma ka ce jam'iyyar PDP ta Yakubu Lado ce.
To, ai shi yake da kuɗi, shi yake iya ba da kuɗi ya tallafa, duk abin da ya taso shi yake yi. Su kuma wayancan hayaniya kawai suka aje da jayayye da kuma rigingimu, amma ba su da alheri.
Idan ka yi magana kuɗi, ba ka ganin cewa shi Yakubu yana amfani da kuɗi ne domin ya hangin jam'iyya, ya hana wasu samun damar da za su shigo cikin
Ba wannan ba ne ba, ai bai hana kowa ba, bai hana kowa ya yi abin da ya ga dama ba. Sannan kuma idan ka lura a jam'iyyar PDP, tun da Shema ya sauka daga gwamna, babu wani mutumi wanda ya zo ya riƙe jam'iyyar PDP da mutunci, yake ta ba da dukiyar shi yana tafiyar da ita, in ba Sanata Yakubu Lado ba. Ko kuma shi Mustapha, sai na fahimci shigowar shi jam'iyyar PDP mu lalata ta ma yayi.
Kamar yaya?
To, ai mu a constituency mu Safana Batsari Dan Musa, lokacin da aka yi zaɓe 2023, Safana mun jajirce, Allah ya taimake mu mun ci zaɓe PDP. Batsari mu muka ci zaɓe a PDP, amma a Ɗan Musa, mazaɓar shi Dr. Mustapha, inda shi ne kuma darakta campaign na Yakubu Lado, amma sai da suka tsere mu da ƙuri'a 3,000 da wani abu. To, ka ga me aka yi?
Me kake ganin ya kawo wannan?
A saboda baƙin jinin shi ne, da kuma dama bai da jama'a, baƙin jini ne gare shi, amma sai ya koma gefe kuma ya ta suka Yakubu, ya ta suka Yakubu, ya nuna
Sakataren gwamnati har kusan su uku, kuma ya takarar gwamnati.
Ai ko sakataren gwamnati da ya yi, ai ba bashi aka yi ba, shi ya ba kanshi.
To, mutum ya takarar gwamnati bai da jama'a?
To, ai abin da ya sa amfani da waccan damar ta sakataren gwamna da ya samu shi ne sa ya yi amfani da wannan damar. Kuma idan baka manta ba, a 2022, lokacin da za a yi zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi, kowa ya sani idan da an raba kayan zaɓe, an yi zaɓe tsakani da Allah, free and fair, wallahi PDP za ta cinye zaɓen jihar Katsina baki ɗaya. APC ko kansila ba ta samu. An zo a rarraba kayan zaɓe, suka tabbatar da ba su da nasara, sai suka yi communicating da sauran mutanen, suka ce kwata-kwata kan inda aka bari aka yi zaɓe. Mu nan ba ƙaramin faɗa muka yi ba, har wani na buge sai da ya suma round ɗin companion. Sun gudu da fam na zaɓe, sun bar mu da ballot paper. Mustapha ya taka ya je har INEC ya sa aka je aka bayyana yaran shi, saboda duk majority yaran shi ne dama lokacin ya sa, saboda ya san yana da wannan kudirin zai tsaya takara, in ya kafa yaran shi ƙananan hukumomi, to zaɓe zai ci shi cikin salama, saboda yana da confirming cewa zai ci primary election a APC. Da aka zo kuma Allah bai yi ba, aka kada shi. Ai me ya kamata ya sai ya rungumi kaddara ya bi, tunda jam'iyyar su ce, yayi sakataren gwamna shekara 8, sai ya rungumi kaddara ya bi su. Bai sani ba ko za a mai wani appointment, amma saboda shi dan agwagwa ne, bai iya bi, sai dai shi a bi shi. Shine ya tsallako daga can ya dawo PDP, kuma dama dan ya haifa mu rigima ya dawo. To, kuma kullum cikin ikon Allah muna ta roƙon Allah Ubangiji, duk wanda zai kawo mu cikas a tahiyar mu, Ubangiji Allah ka mu waje da shi. Kuma muna ganin sakamako bi iznillahi, suna ta tahiya da guda guda.
Kun kore su ne?
Ba sai mun kori mutum ba, ai mu a jam'iyyance mun iya siyasa. Su ne dai ba su yarda da shugabancin mu ba, kuma shugabanci Allah ne ya ba mu daidai lokacin da ya so. Saboda ni ko da nake chairman na local government, ban taba kawo ma raina ba. Ina zanne kawai aka kama appointment letter, aka ce ni ne chairman caretaker, kuma aka zo aka yi congress, kuma Allah ya bani na wuce. To, amma ba su yarda da shugabancin mu ba. Kuma mu muna yi bakin ƙoƙarin, muna yi tsakanin mu da Allah. Kuma in za a shiga tun daga local government level zuwa ward level, baka da inda zaka je a ce ga wani abu wanda muka yi na rashin daidai. Kuma ko da yake magana cewa wai ciyamomi guda 24, kansiloli wajen 246 da wasu 'yan takarar 'yan majalisu sun bi shi, wallahi ƙarya ne. A Safana Local Government, ward 10 muke da ita, kansilolinmu baki ɗaya ina tare da su har yanzu, ba ɗaya wanda ya kauce. Haka ɗan takarar ciyaman a local government level yanzu shine VC ɗina ma, ba inda ya tafi.
Amma kawai mutane in za ku yi magana, ya kamata ku riƙa tsayawa ku yi magana wadda za a aminta da ita. Sai ku tsaya kuna manya kuna yin maganganu irin na rashin kyautawa.